Saboda kaga suka da aka faɗa ina magana ne akan niyya. Saboda kan mun lura ga duk hadisin suke zuwa ɗin nan suna ƙara fassara hadisin farko ne da aka fara wannan littafi da shi, shine babi da shi, shine hadisin na malama bin niyyat. An faɗa a dunkule, sai da kuma kawo ayyuka da sigogi wanda suka tabbatar da abin da wannan hadisin ya faɗa. Saboda haka kaga a wannan hadisi yana bayani ɗan adam ba shi da wani ruwa da cewa yaya sifarsa take, fari ne shi, baki ne, dogo ne, gajere ne, kyakkyawa ne, mummuna ne, duk gaba ɗaya ba ruwansa da wannan, ba shi ya kansa ba. Shi za a hakikan lamari wato halittar Allah gaba ɗaya kyakkyawa ce. Sadaka baya daga cikin ladabi na tarbiyya mutum a yi masa gori da halittar da Allah ya masa, saboda ba shi ya kansa ba. Sadaka na sai ya gaya mana cewar abin da Allah yake wato izina da shi shine mai a zuciyarka kuma me ka aikata. Sannan wani abu da ya kamata mu fahimta shine cewar wannan innamal a'malu binniyat nan ba ina nufin a ayyuka kenan na alkhairi da ya tabbata a shari'a Allah ya shar'anta su, su ne ake maganar idan ba ka yi niyya mai kyau ba za ka samu ladan su ba, in ka yi niyya mai kyau za ka samu ladan su. Amma miyagun ayyuka, kyakkyawan niyyarka ba za ta sa su zama karɓaɓɓu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Abubuwan da Allah bai shar'anta ba, dan kana da kyan niyya, wannan ba zai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan ayyukan ko kuma ya baka lada ba. Saboda haka za mu ci gaba akan hadisin Abu Musa al-Ash'ari, inda malam ya ce wa an Abi Musa, an karɓo wannan hadisin daga Abu Musa, shi ne alkunyarsa, sunansa ba Abdullahi bin Qais, sunansa Abdullahi bin Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu. Qala ya ce su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama 'an ar-rajuli yuqatilu shaja'atan, wato mutumin da yake yin yaƙi saboda nuna jarumtarsa, wa yuqatilu hamiyatan, da kuma mutumin da yake yin yaƙi iya matuƙar yaƙi ya tsayawa yi dan me? Dan ya nuna kishinsa. Kishin nan zai zama ga kabila ne, zai zama ga ɓangare ne, zai zama ga ƙasa ne. Wa yuqatilu riya'an, da kuma mutumin da yake yin yaƙi dan saboda a ga cewa lallai shi ina yin yaƙin nan, ina yin jihadin nan. Ayyu zalika fi sabilillah, wanne ne fi sabilillah? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sai mutum Allah tabbata gare shi ce, man qatala, wanda yayi yaƙi, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, dan kalmar Allah sai ce mafi ɗaukaka, fa huwa fi sabilillah, wannan ne fi sabilillah. Wannan shine fi sabilillah. Saboda ka babu ruwan Allah da ce ga kishin kishin ƙasa ko dan nuna jarumta ko dan wani abu ko menene, in dai ba dan Allah kai ba, to babu ruwan Allah da wannan. Yawwa. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Wannan shine abin da malam da ya kawo wannan aya a ciki. Umarnin da Allah ya bayar sa kenan subhanahu wa ta'ala. Saboda ka duba girman yaƙi, ka duba ga mutum ne ba zai rasa ransa, amma idan ba dan Allah ya yi ba, Allah zai ba shi lada ba. Kuma iya sa'arsa kenan, idan bai yi dan Allah ba, ya zama an ƙyale shi baya yabo ba fallasa. Amma idan ya zo yi dan riyama, ka kai tsaye ciko ne zai biyo bushiya, sai Allah ya kama shi akan yayi wannan sa'a. Wannan bayanin cewar akwai waɗansu abubuwan da mutum zai yi, zai yaƙi a kai, wanda yake Allah ya bashi izinin yi, amma ba za a sa shi a cikin masu yin jihadi fi sabilillah. Yawa. Wa an Abi Bakra Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi radiyallahu anhu. Wannan hadisin ya ce daga Abu Bakra aka karɓo, wanda sunan shi ne Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi, Allah ya yarda gare shi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa annabi tsira mutum Allah tabbata a gare shi, kala ya ce, idan taqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmi biyu suka yi taho gama suka haɗu, an gane ko, wato suna yaƙar juna da kukansu, falqatil wal maqtul fi nar, wanda ya kashe da wanda aka kashe duk ɗan wuta ne. Wal billah. Qultu, ya ce sai nace, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, hadal qatil, eh wannan shine ya kisa, wanda ya kisa ce na wuta, wannan abu ne da yake a fili za a iya fahimta ga laifinsa kisan kan da yi. Fama balul maqtul, to shi kuma wanda ya kisa shi kuma me nasa? Kan gashi an kashe kuma ce na wuta. Qala, sai ya ce, wato an sama kenan, ya ce innahu kana harisan ala qatl sahibi, ai shi ma da kashe din niyyarsa shine kashe dan uwansa. So daga wannan niyyar ta sa ya zamana ya haɗa wannan mummunan sakamako. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wanda ka duba ga yanzu inda muka bari rayuka ba komai ba. Mutukar mutum ya zo raba wani da ransa da gangan ba da hujja daga Allah subhanahu wata'ala ba, to wannan mutumin ya tabbatar ya haɗa kansa da igiyar ruwa. Mutum ya haɗa kansa da igiyar ruwa. Malamai suka ce mutum, ko da hadisi ma zama da suke magana a kansa, cewar mutum ba zai gushe ba yana cikin walwala a addininsa, wato baya cikin matsala mutukar bai zubar da jini ba. Amma mutum bakin da ya kisan kai, to ya haɗa kansa da igiyar ruwa. Allah haƙiƙa ba ƙaramin arziki ne zai zama Allah ya ƙaddara masa ya zama ya tsira daga haɗuwa da azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan abu ne wanda yake ya wajaba mu daɗa yi wa kanmu kiyamar laili, mu daɗa jan kuma hankalin al'umma gaba ɗaya cewa rai ba abun banza ba ne. Yawa. Mutumin da i wasa da ran wani ya halaka shi, to ya tabbatar wannan sakamakon da Allah ya faɗa a kansa jahannama, wutar jahannama zai dawo a cikinta, kuma Allah ya fushi da shi, ya kuma tsine masa, ya kuma tanadar masa azaba mai girma. Kaga kowane a cikin wannan sakamako guda biyar zaman kansa yake, bala'i ne mai zaman kansa. Amma mutumin da ya kisan kai, to ya bushe da kansa da wannan bala'i. Saboda haka malamai suka ce abin da ake magana kisan kan shine wanda yake babu sababi. Amma mutum da yake a ce ana shari'a ta musulunci, mutum da aka bawa cewar shine mai zartar da mai aiwatar da kisasi, in za a yanke mutum hannu ne in ya sata shi zai yanke, in mai masu fashi ne aka kama za a yanke hannu gaban kafa da kafa, hannun dama kamar hagu, kamar hagu, hannun dama, hannun dama shi zai yi, ko kuma ya yi kisan kai ko ya laifin kisa shi zai kashe shi, wannan baya cikin wannan hadisi. Haka wanda shi ma a jihadi ne na Allah subhanahu wata'ala, shi ma baya cikin wannan hadisi. Haka wanda rigima ta ɓarke tsakanin ɓarna da gaskiya, ina kuma sai an yi gyara, sai an yi abin da Allah ya ce a yi, wani zai ce ba za a yi ba har ta kai su ga faɗa, kuma shi ma wancan ya ɗau makami, shi ma ya ɗauka. To wanda aka kashe, wanda yake ƙoƙarin sai an yi abin da Allah ce a ɗin nan, baya cikin wannan narkon. Hasali.
Cikin abin da malamai suke kira fitina shine a samu rigima ta taho gama tsakanin musulmi da musulmi wadda za a ɗau makami, musamman i zamana kowa ina da abin da zai dogara da shi da za a iya cewa eh, an kalli kaza, ai wani zai zama da gaskiya. To wannan shine hakikanin fitina. A wannan yanayin ne annabi yake cewa kai bawan Allah, ka yadda ka zama kai za a kashe da ka je ka kashe wani a cikin yanayin fitina. Amma ba irin yanayin da muka samu kanmu a ciki ba, yanayin wannan ruɗanin da ake ciki, wannan ba ma gujiyar siyasar da muke ciki, a ce wai wannan siyasar wai jihadi ce. Wannan mai faɗa wannan ma ya yi wa Allah ƙarya. Iya wannan kurin an ƙyale mutum ya ishe shi nauyi da zai je wa Allah subhanahu wa ta'ala bayani. Babu abin da ya haɗa musulmi da wannan siyasar illa lalura, in dai musulmi ya san abin da yake. Saboda ba wannan ake magana. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Allah hakika al'amarin kisan kai tashin hankalin sa ya isa. To amma ga a nan me yasa ba ne ka wannan cewa wanda aka kashe tare da an kashe shi, duk da cewa da akwai hadisai amma gaba ɗaya ba su inganta ba wanda suke magana cewa wato wanda aka kashe shi, to wanda ya kashe shi gaba ɗaya ya ɗauki zunubansa. To wannan hadisan ba su inganta ba, amma dai ayat cikin suratul Ma'ida tana nuna haka: inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar. To amma da haka kaga shi wannan mutumin mutukar so yake shi ma ya kashe ɗan uwan nasa, to baya cikin wannan abun kai, wannan ba zai da shi ba a wajen Allah, sai dai kuma wani jin kai daga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wajibi ne musulmi ya yi ƙoƙarin dukkanin abin da kai shi kisan kai ya kiyaye wannan abu. Malamai suka ce ba ma kuma malamai, hadisi wanda yake bayyana hadisin sahibin nasa, ko mutum zuwa ya kashe maka wani naka, zahiri kisa ne na ganganci, amma kuma shi a wajen Allah ba ganganci ne na ba. To idan ka kashe shi, to wannan na kai ma yana kanka na shiga wutan. Kamar ya kashe shi da ganganci amma kuma ba ganganci ba, saboda a ƙa'ida a musulunci kisa ina iya zama ganganci ne wato ta hanya ɗayan biyu bayyananniya: ko mutum ya furta kuma ya aiwatar, ko kuma ta ɓangaren wato irin makamin da ya amfani da shi. Akwai abin da ma an san ana amfani da shi, an san mutuwa za a yi. Yanzu mutum da ɗauki bulala ya tsula wani sai ya haɗe ya mutu, kaga wannan ba da ya ce kisan kai ne na ganganci, saboda asali bulala ba kisa take, sai wani bulala ce kuma ta daban, amma bulala ta al'ada ba ta kisa. Ya danganta da shi kuma a nan ko bulala ya tsula masa amma yana niyyar ya kashe shi, to kaga sai ya shiga cikin wannan hadisi. Amma idan i zamana mutum ya zo kun dan fushi sai ya ɗau misali fatanya ko gatari ido kawo, amma Allah sani har zuciyarsa shi kawai ɓaci ne kawai ya cewa bari ya masa hauka ko wani abu, har da Allah san ba kisa ba kashe shi ne yi ba, sai mutumin nan ya mutu, to ba ruwan shari'a niyyarsa, ya kashe shi da gangan, shi ma kashe shi ba. Sai dai idan dangin wanda aka kashe din ko kuma mutum ɗaya daga cikinsu ko da su nawa ne ya ce ya yafe, yafiyan nan ɗayan biyu: ko ya yafe kar a kashe amma ba shi diya, ko kuma ya yafe kuma ya buƙatar diya. To duk wanda aka yi a wannan ba mu magana cewa sai an kashe shi. Allahumma illa malamai sun kawo sifa ɗaya, suka ce idan akwai laifin da mutum zai yi irin wannan na kisan kan, to idan shari'ar musulunci ake sai ya zama da mutum da gangan izo kisan kan ya furta, Ta mummunan hanya ko kuma ya zo ya kisan ta wata mummunan siga, to wannan ko dangin sun ce sun bari, malamai ce to shugaba na musulunci zai iya cewa ba zai ƙyale shi ba don a kiyaye gaba. Shugaba na musulunci. A shekarun baya an samu wani a daga cikin unguwannin cikin birnin nan, kaga zuwa ya zo watsa wani kananzir ko man fetur, ya kunna ma wuta, kuma ya jawo ƙofar ɗakin ya kulle, ya fito waje, ya ja ya tsaya, wai saboda kada ma wani ya kawo wannan ɗauki. Kar wani ya kawo wannan ɗauki. To kaga wannan wanda ya kashe mutum da wannan sigar, kuma aka samu duk da haka dangin sun cewa sun yafe, hukuma ta musulunci a nan za ta iya cewa a wannan ya kamata lalle a kashe saboda kada a buɗe wa mutane ƙofar yin wannan. Wannan kaɗan ke daga cikin daraja da kima da alfarmar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa jinin musulmi. Saɓanin mu zaman da muke ciki, kaga ko me aka yi wa mutum a ƙa'ida, in ma an wa mutum irin wannan aika-aikar, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu da yi, sai iza wani an je kotu aka ce kuma shi ma mutum da ya kashe shi, to ba a dokokin da muke kai gwamna zai iya yafewa ko shugaban ƙasa, abin nan laifin ya shafi gwamnatin ƙasa gaba ɗaya, inda akwai yanayin zaman kisa ya zama a haka. Kaga saboda haka a haƙiƙan lamari ruɗar kanmu muke, muna cikin bala'i da ƙasƙanci, ana wofantar da rayukanmu da komai, amma muna ta surutu wai ai muna da ƴanci, ai muna da kaza, ai muna da kaza. Bayan rukon da ake mana a irin wannan tsarin, a haƙiƙan lamari inda musulunci ake yi, ko bawa ya fi gata. Saboda ka gani bawanka, a dole ka ciyar da shi, dole ka shayar da shi, dole ka tufatar da shi, dole ka bashi gurin zama. A yanzu a ma'aikata, tsirarin da suke samun wannan a aikinsu, ai sai a ƙirge suna jin. Ko kuma ma bace haka ba dai, amma dai mafi yawan ma'aikata ba a gaskiya, mafi yawan ma'aikata ba a biyan su haƙƙin bawa akan aikinsu. Tunda dai bawa sai ka masa maka, sai ka maganta masa wannan abubuwa. To amma kuma muna cikin ɗimuwa saboda kullum wato rudani da ake da jefa mu a ciki. Ta rediyo ne, ta talabijin ne, ta satellite ne, ta wannan kafafen sadarwa ne na zamani, ko ina za ka cewar ƙoƙari ake a yi ta wato zuguguta abinda Allah bai yarda shi ba. A ce roman demokuraɗiyya, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, a ce haƙƙin bil'adama, a ce haƙƙin ɗan adam, ko wani da haƙƙin faɗi a albarkacin bakinsa, ko an rikita mu, an bai da makwata tubura. A nafsu lokaci kuma duk abin da zai mana amfani ana wani cewar ko laifi ne ko kuma gidajenci ne. Wanda zai cutar da mu kuma shine wayewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya iya mana, Allah ya mana mutum. Saboda kaga shi wannan hadisin ina nuna muhimmancin niyya. Ka gani innamal a'malu binniyat ta zo anan, wa innamal likulli imri'in ma nawa. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya yarda gare shi, kala yace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya tsara mutum Allah ya tabbata gare shi ya ce, salatu rajuli fi jama'atin, mutum yayi sallah a cikin jami'i, tazidu ala salatihi fi suqihi wa baitihi bid'an wa 20 daraja. Ta fi sallarsa a kasuwa ko a wato shagonsa, wurin sana'arsa, ya zama ta masallaci ba, an gane? To in yi sallah a masallaci ta fi haka, an gane ko? Wa baitihi ko kuma sallah a gidansa. Sallar mutum a masallaci a cikin jama'a ta fi sallah a gidansa ko a kasuwa ko a wajen aiki, wato ba a jami'i ba, da mai bid'an wa 20 daraja.
An gane ko? Daraja 20 da ɗoriya ko da tsirrai 27 kamar da a can baya. A gani? Saboda haka wanda ya sa waɗansu da cikin magabata idan mutum ita fi sallah sai kuskure bai samu jami'i ba, to a da wanda yake zama sai ya yi adadin wannan raka'o'in sau 27 saboda kwaɗayin la'alla Allah ya sa ya sami wancan alkhairi. Wannan ne isa ko malaman da ba su ce da suka ce sallar jami'i ba wajibi ba ce, amma sun yadda cewa babu wanda baya zuwa sallar jami'i sai wanda ya ke haramta wa kansa fallar Ubangiji. Kamar kiran sallah ne, ana yi kana ji kana surutunka, ba za ka bi abin da kiran sallah ne ke faɗa ba. Albarkar kiran sallah kusa bayar da sahabbai wanda ke su lahira ce a gabansu, har ƙorafi har kuka suka yi manzon Allah cewa masu kiran sallah sun sha gaban tunda mai kiran sallah dukkanin wanda ya ji sautinsa, mutum ne ko dabba ko dutse ko marmara, sai ya yi mara shaida na alkiyama cewa ina yin wannan. An zama ce to kuma ku dinga faɗar kamar abin da kiran sallah yake faɗa. In ya zo hayya ala salah shi ne za ku ce la hawla wala quwwata illa billah da hayya ala falah. In ya gama sannan mutum iya manzo Allah sama salati, sannan yi addu'a cewa Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salati qa'ima ati Muhammadan wa sallallahu wasilata wal fadilata wa ba'athu maqama Muhammadan alladhi wa'adta. An gane ko? To mutum in yi wannan, an zama a wani hadisi cewa saltu uba, ka roƙi duk abin da ke so Allah zai baka. To kaga haka sallar jami'i take. Saboda sallar jami'i ko malaman da suka ce ba wajibi ba ce, an gane ko? To amma sun bata wani muhimmanci. Da ruwaya mata Imam Malik da aka faɗa da ni ban ganta da idona ba, cewa yana magana cewa mutumin da aka yi masa shaida ta cewar baya zuwa sallar jami'i, ita to wannan mutumin idan ya je kotu ya yi shaida ba ni za a karɓi shaidar sa ba ne. Saboda haka sallar jami'i ba ƙaramin alheri ne da ita. An zama ke cewa wa zalika inda kuma lamarin yake, wato ƙarin bayani akan alkhairin sallar jami'in nan, anna ahadahu ko kuma ahadakum, cewa ɗayan kuma wato musulmi idza tawadda'a, idan yayi alwala, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata yin alwalarsa. Wato dan kyautata yin alwala, yi ƙoƙarin wato isbabul wudu. Me isbabul wudu? Aka ce wato ta'amimul udwi bil ghasli ma'a takrar zalika talatan. Wato Imam Malik kenan. In an ce ka kyauta alwala, shine duk gaban da ka zo ka tabbatar a kowane wanki ɗaya inda za ka batta ba sai ka ƙara ba, ka cika wankin ta cif. An gane ko? Yawwa. To wannan sannan ka maimaita sau uku. Sannan mutum kyauta alwala, thumma atal masjida, sannan kuma ya tafi masallaci. An gane ko? La yuridu illa salata, la yanhazuhu illa salat. Da ya tafi masallacin nan babu abin da ya kai shi masallacin, babu abin da isa shi ya yi yunkura ita masallacin nan sai dai yi sallah. Ba wai tafiya yayi, misali wani zai zuwa yanzu misali kamar zuwa nan mutum ya taho karatu, to shi ma alkhairi ne, amma abin da faɗa a nan ba abin da zai samu ba. An gane ko? Yawa. Ko ce ya taho karatu, wato zai zo a wannan a zauna wata muhadara ko wata lakca, duk alkhairi ne, amma dai wani sakamakon ba na ba ne na wanda ya tafi masallaci ne dan kawai ije yi sallah, sallah ya tafi kura. To duk wanda yi wannan, mutumin da ya alwala ya cika alwala cik sannan ya tafi masallaci, ba abin da ya tafi masallacin nan sai sallah. Lam yakhtu khatwatan ko kuma khutwatan, babu wani taku da zai yi illa rufi'a biha daraja, face sai an ɗauka darajarsa a wajen Allah. Wa hutta anhu biha khati'a, kuma a kankare masa Zunubi hatta ya dakula masjida, har ya shiga masallaci, duk takun da yayi lada ne. Fa idza dakhala al-masjida, daga sani shiga masallacin nan, kana fi salati ma kana salatu hiya tahbisu. Saboda kan shiga masallaci, to a hukuncin ne wanda yake da sallah yake, ko da yana shigowa tahiyatul masjid kawai yayi ja waje ija ya zauna, to a wajen Allah kamar ina ta yin sallah, la za a tarbuta masa. Mutum a ce ya taho, a ce misali ya taho masallaci tun 11 na safe ko kuma 10 na abu yake, musamman ran juma'a, kawai sallar juma'a yake, to iya wannan zaman da zai gaba ɗaya, to ana rubuta masa ladan sallah ke ta yi, sallah ke ta yi, sallah ke ta yi wajen Allah. Sannan banda wannan, wal mala'ikatu yusalluna ala ahadikum ma dama bi majlisi alladhi salla fihi. To shi kuma wannan kaga wancan an kawo da masallaci na sallah, to wanda kuma an sallah ce kuma mala'iku ba sa gushewa suna sallah ga ɗayan ku, an gane ko, mutukar yana wajensa da ya sallah. Saboda ka to sallah, ka to masallaci, kana zuwa ma ko kana zuwa ne aka yi sallah, shi nan da kai sallah nan idan ka ci gaba da zama, an gane ko, kana jiran wata sallah, an gane ko, to shi wannan mala'iku za su taimaka salati. Me salati? Su ta neman gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Me salati na Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma tub alayhi. Haka mala'iku za su faɗa. Allah kai masa rahama, Allah gafarta masa, Allah ka karɓi tubansa. An gane ko? Wannan wajen Allah ya karɓi tubanka, kaga dama tuba kaga iri biyu ne ko kuma taki biyu ne da shi. Na farko tukuna Allah ya yarda tukuna ka tuban din. Thumma taba alaihim liyatubu. Sannan kuma idan ka tuba din ya karɓa. To mala'iku sun yi maka wannan addu'a. Yace malam yu'dhi fihi, mutukar zaman da ya masallacin nan bai cutar ba. Me cutar wannan? Yi abin da ya samu. Ina zama kullum a masallaci wani zo ya kawo masa gulma ko annabimanci, an gane? Ko yi da wani. To daga yi wannan shikenan zamansa ya koma a bilis, hasali ma ya jawo kansa zunubi da wannan ba laifin ba dai. To wannan abu ɗaya kenan da ke iya sawa ko ka ci gaba da zama a cikin sallar ka ba ka sami wannan garaɓasa ta addu'ar mala'iku ba. Ma lam yuhdith fihi, sannan kuma mutuƙar alwalan mutum bata karye ba. Idan alwalan mutum ta karye, shi ba ga wannan ya rasa wannan ci gaba da mala'iku za su dinga addu'a da mala'iku za su dinga masa. Me yasa malai kawo wannan hadisin a nan? Shine cewar mutum ya tafi masallaci babu abin da ya fitar da shi sai sallar nan. Ka gani niyyarsa kenan. Ka gani aiki da Allah ce yi kuma ya tafi don wannan din, don ya samu lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ma ce yanhazuhu huwa bi fatihil ya'i wal ha'i wa zai. Yace ya ɗin fata ce, kar ka ce yin, eh, kuma ha ɗin ma kar ka ce yanhu, yanhuzu ba, yanhazuhu. Ƙarshe kuma zaira ce ba ra ba, kar ka ce yanhazu. Eh, ya ce ay yukhrijuhu wa yunhidu. Wannan yana bayanin kalma ne da take tana buƙatar fassara a cikin hadisi. Wa Nabi Abbas, hadisi daga Abu Abbas, Abdullahi bin Abbas ibn Abdul Muttalib, Abdullahi bin Abbas dan Abdul Muttalib radiyallahu anhuma, Allah ya yarda gare su. Kaga wannan hadisin kaga ina Ahlul Bait ne, saboda Ibn Abbas Ahlul Bait ne, shi ma dan babban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da ana gadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da babansa Da Nana Fatima da matan manzon Allah sama su ne za su gaje shi. Saboda babansa shine babban da an zama irin su ibari, in kawunsa da irin su ibari, in ɗan uwan babansa. Wanda Allah subhanahu ta'ala ya yi magana a kansa a cikin suratul Anfal, kuma abin da ya biyo bayan wannan ya tabbatar da alkhairin da Allah ya faɗa a kansa. Inda Allah ke cewa ya nabi qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan ma ukhidha minkum wa yaghfir lakum. An gane ko? Shi Abbas a yaƙin Badar an taho da shi, shi ma ya fito a cikin mutanen Makka. Saboda ina cikin da aka kama a ribatattun yaƙi. Tunda da ma manzon sama ya yi bayanin cewar ko an haɗu da shi ko mutum ya haɗu da shi a fagen yaƙi kada ya kashe shi. Saboda haka amma yana cikin da aka kama a ribatattun yaƙi sai ya tare manzon sama ya Rasulullahi ni fa mumini ne. Tunda an ce sai ya fanshi kansa, ya fanshi kuma ɗan ɗan uwansa Aqil kenan. Yace to ai ni mumini ne. Abu ne zaune da ni a Maka zaman sa ina amfani, amma saboda ina cikin su da ya ɓoye imaninsa za a dinga rufe ƙofa da shi. Saboda in an kullo wani abu na shari game da manzon Allah sama zai iya ji i gaya masa. An zama ce to ai mu dai zahiri muke amfani da shi. Zahiri ka fito ka ƙara wa'yancin yawa. Saboda haka shi kenan sai ka biya wannan fansa. Sai Allah ya saukar da cewa ya annabi sallallahu alaihi, ka ce waɗanda suke hannunku daga cikin ribatattun yaƙi, in Allah ya san alkhairi a cikin zukatanku to zai ba ku alkhairin da ya fi abin da ya karɓa a wajen ku. Sadaka Abbas ifan shi kansa, ifan shi ɗan ɗan uwansa. Bai koma ga Allah ba sai da Allah ya bashi dukiyar da dama kuma mai arziki ne ba na masa. Sai da Allah ya bashi dukiyar da ya kasa ɗibanta. Saboda ya kama wani lokaci an kama manzon sama wato arziki dukiya, an zama ce masa zo ka ɗiba. Ya zo ya ɗiba, ya ɗiba, ya ɗiba, ya kuma ɗiba, ya kuma ɗiba. In ƙwarar tashi ya kasa tashi saboda ya ɗiba wanda ɗiban nan. Ya yi ƙwarar tashi ya kasa tashi, aka zama ce ta yani ita a zan ta aka ba ka ɗauki da iya su za ka iya ɗiba. Ka gani? Iya za ka iya ɗiba ne ka ɗiba. Saboda ka gani, malamai ce ka ga wancan magana da Allah ya faɗa ɗin nan ta ƙara tabbata a kansa. To shi ne baban Abdullahi bin Abbas. Shi kuma Abdullahi bin Abbas ɗin hadisan ya rubuta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bima yarwihi an rabbihi, a cikin abin da Allah ke rawaitowa daga ubangijinsa, wanda wannan shi shi hadisi qudsi. An gane ko? Hadisi ne ba Qur'ani ba ne. An zama ya faɗi cewa Allah ya ce kaza kaza kaza. Bambancin shi wannan hadisin da Alqur'ani shine cewar shi ba a sallah shi. An gane ko? Yawa, ba a sallah shi. Ba za ka ga shi kai sallah. Shi ko Qur'ani shine muta'abbadu bi tilawati. Ana yin sallar shi ne ma'anar muta'abbadu bi tilawati. Ba wai cewar in aka da za a samu lada ba. Ai ko wannan hadisan muna fatan Allah ba mu niyyar da za mu zama mun samu lada a wajen su ma wannan ai za a samu lada. Abun nufi ba a sallah da shi. Fi wa bi rabbihi tabaraka wa ta'ala. Tabaraka wato wanda alkhairinsa ya yawaita yake ko ta karuwa kuma maɗaukaki. Ƙala ya ce an zama ya ce Allah ya ce inna Allah kataba alhasanati was-sayyi'at. Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta kyawawan ayyuka da munana, wato ya bayyana su, kaza kyakkyawa ne, kaza mummuna ne. An gane ko? Kaza kyakkyawa ne, kaza mummuna ne. Kaza an yi lada za a samu, kaza an yi zunubi za a samu. Sun bayyana zalika, sannan kuma Allah ya bayyana wannan bayani dalla dalla daki daki. Faman hamma bi hasanatin, daga duk wanda ya yi yunkurin zai aikata kyakkyawan aiki, ya yi nufin yin wani kyakkyawan aiki, falam ya amalaha, amma kuma bai yi aikin ba, kataba Allah Tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamilatan. Allah zai rubuta masa wannan niyyar aikin da yayi, A matsayin kyakkyawan aiki cikakke guda ɗaya. Wa ina hamma biha fa'amilaha, idan kuma mutum ya nufin yin kyakkyawan aiki kuma ya aikata wannan kyakkyawan aikin, kataba Allahu ashara hasanati, to Allah zai rubuta masa ladan kyakkyawan aiki 10, ila sab'i mi'ati dhi'fin, izuwa Allah zai iya ƙara wani kuma daga goman nan ininka masa ladan aikin nasa izuwa wato ninki 700, ila adhafin kathira, izuwa kuma ninke-ninke da suke da yawa wanda babu da sai Allah. Wa in hamma bi hasanatin an sayyi'atin, shi wannan kyakkyawan aikin malamai suka ce wato ya danganta da mai kyan niyyar ka, kayi niyyar ɗin dan Allah ɗin, amma wani ya shige gaban ka a wajen sanin girman Allah da ƙaunar Allah. Saboda wannan shine abin da ke sa abu ya zama bauta, ka kaskantar da kanka ga Allah, kana da sanin girmansa da buwayarsa, kuma kana cike da ƙaunarsa da sansa a zuciyarka. Babban kuma abin da bayyana maka san Allah a zuciyarka shine gabatar da abin da Allah yake so akan abin da ranka yake so, akan abin da kowa yake so in ba Allah din ba, to ka kyara masa kai na Allah subhanahu wataala. Suka ce wannan shi ne ke sawa aikin ya zama haka. Saboda haka mafi ƙarancin abin da Allah ya ba mutum na lada idan yake kyakkyawan aiki guda ɗaya shine ba shi lada 10. Wani kuma sai Allah ya ba shi lada 70, wani sai Allah ya ba shi lada 700, wani kuma Allah ya ba shi lada ne ninkin ba ninkin ɗin da Allah ne kawai san yawan. Wasu malamai suka ce banda shi wannan kyan zuciyar da ƙoƙarin kuma nisantar miyagun ayyuka. Ɗaya cikin malaman musulunci, Allah salama, Ibn Battal, malamin malikiya ne, yake bayanin wannan hadisin sai ke kawo ayar Allah ya kashi da Allah ya faɗa shi zuwa Jafiya cewa am hasibal ladina ijtarafu sayyi'ati an naj'alahum kal ladina amanu amilus salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Yanzu wa'anda suke ta tsorutan miyagun ayyuka suna zaton za mu sanya su ne su zama daidai da su da suka yi imani kuma suke yin aiki na gari a rayuwar su duniya ɗaya suke, kuma a lahira ma su zama ɗaya suke. Allah ya ce wannan tunanin nasu ya mugusta. Sadaka ce wannan yana da abin da yake jawo fifiko na lada a tsakanin da suka yi aiki iri ɗaya. Wannan shi ne isa wato an zaka cewar ake faɗa cewa kamar ranar juma'a ko cewa juma'a ce babbar rana, ranar da yake tsere wani ba da gudu ba da sassarfa ba. Abin nufi tserewar da mace ce da kyakkyawan aiki da yin abin da Allah yake so. Wani zama yana gaban ka a tafe, amma zuciyarka ta fi tasa gaggawa da komawa zuwa ga Allah, sai zama Allah ya fifita ka a kansa. Haka kai kuma da ya fika sai Allah ya fifita shi a kanka. Sannan Allah ta'ala ya ce wa in hamma bi sayyi'atin falam ya'malha, amma idan mutum ya yi nufin yin mummunan aiki ko bai aikata mummunan aikin ba, kataba Allah ta'ala inda wasatan kamilatan, shi ma sai Allah ya rubuta masa ladan kyakkyawan aiki cikakke guda ɗaya in ya nufin yin mummunan aiki amma kuma sai ya bari. To ya zo a wani hadisin cewa ya bari don girman Allah. Yawa. Amma idan zama na bari ya yi, an gane ko, don saboda gazawa, to wannan baya ci. Muttafaqun alaihi, wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Saboda malamai suka ce a nan wannan yake nuna mana in dai kai nufin kyakkyawan aiki, Allah zai baka ladansa. Mutuƙar ba fasa ne ba wani niyyar ta kai ba. Haka wanda ya nufin mummunan aiki shi ma idan ya bari dan Allah, shi ma sai Allah ya bashi lada, kamar da za mu gani a hadisi na gaba. Saboda Yin mummunan aiki halinsa ɗaya uku ne, kamar inda Sheikh bin Baz Allah ya masa rahama yake faɗa. Ko dai mutum ya yi mummunan aiki kuma sai ya bar shi ya aikata shi wajen tsoron Allah, an bar wa'azi ya yi, ko kuma shi ya tuno, an gane, to wannan Allah zai bashi lada shi da ake wannan magana wannan hadisi. Ko kuma ya yi mummunan aiki amma kurin ya bari, ba wani Allah ba ne kuma kawai da ya fasa ne. To ba shi wannan ba ya ba fallasa. Sai kuma wanda ya yi mummunan aiki amma sai gazawa ta sa ta hana shi yin mummunan aiki. To shi wannan laifinsa yana nan a kansa tun da ya riga ya aikata aikin. Kamar me? Kamar ɓarawo ya zai sata amma ya kasa buɗe ƙofa. Ko kuma ya je yana shiga ɗin ya ji motsin mutan gidan ya arce. Kaga shi ma ai ya aikata aiki. Saboda shi ma zunubinsa yana nan a kansa, amma guda ɗaya ƙwarin gobe. Saboda wannan hadisin malamai suke cewa wato don haka wato bana ya tabbata ga mutumin da ɗaiɗai ɗinsa za su rinjayi gomominsa. Suna nufin mai mummunan aiki mutum ya yi aikin ya aikata ɗaya, zunubi ɗaya za a rubuta masa. Kyakkyawan aiki idan ka aikata ɗaya, mafi ƙarancin sakamakon da Allah zai baka 10. To amma mutum ya zama har duk da haka idan mummunan aiki da mummunan aiki har zama ɗaya ta rinjaye 10, kaga yau kansa ganganci. Allah ya kiyaye. Kaga shi wannan abin da zama da wannan hadisin a nan shine wannan maganar nufi. Kaga innamal a'malu binniyat ta sake fitowa. Hadisi na gaba ya ce wani Abi Abdurrahman Abdullahi bin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, daga baban Abdurrahman Abdullahi bin Umar bin Al-Khattab, Allah ya yarda gare su, kale ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah ya da mutum Allah tabbata a gare shi yana cewa in talaqa thalathatu nafarin mimman kana qablakum, wa'yansu mutane uku a cikin wanda mutane suka kasance a gabaninku, wato sun yi wata tafiya kuma sun je wani waje, hatta awahum mabitu ila gari iza mana har dare ya kai musu, ya kama sai sun kwana, sannan suka shiga cikin wani kogo, kamar yadda a wani hadisin ga dare kuma ga ruwa, saboda kamar ina su fike su cikin wannan kogon, saboda ka suka shiga cikin wannan kogo. Kaga shine mai rami da yake a cikin dutse ko yawa. Fa dakhaluhu, suka shiga cikin wannan kogon, suna ciki, fa nahadarat sakhratun min al-jabal, sai wata fa ta gangaro daga kan wannan dutsen, fasaddat alaihim al, sai ta rufe wannan ƙofa da suka shiga. Faƙalu, sai suka ce, da suka kansa a cikin wani yanayin, Allah da ikon sai sa Allah ya kimsa musu kai wannan, suka ce innahu haqiqa la yunjikum min hadhihi as-sakhra illa an tad'u Allah bi salih a'malikum. Kawai abin da ku shine ku roki Allah, kowa a cikin ku ya roki Allah da wani kyakkyawan aiki da yi, roki Allah cewar Allah saboda abu kaza da na yi, Allah kai mun magani, Allah kai mana magani. Fa qala rajulun minhum, sai wani ɗaya daga cikin su ya ce Allahumma, ya Allah Ubangiji, kana li abawani, na kasance ina da mahaifana guda biyu, wato na rayu da su, shaykhani kabirani, wanda sun tsufa, sun zama da tije ƙwarai da gaske. Wa kuntu la urbiqu qablahuma, to na kasance kuma saboda biyayya da nake musu ba na yadda ma in fara cin abincin dare sai sun fara ci tukuna. Ko ni ko iyalina ba wanda zan fara. Gabu shine nono da ake tatsa wanda ake sha bayan sallar isha. Isha to babu wanda nake da in fara bawa sai na ba su na tabbatar tukuna.
Su a sun ƙoshi tukuna. Yace la ughbiqu qablahuma ahlan wala malan, ba na gabatar da kowa a kansu, iyali na ne ko dukiya ta, babu wanda yake a gabana kamar waɗannan iyayen nawa. Yace fana a bi talabu shajari yawman. Yace to tunda shi kaga makiyayi ne, kiwo yake yi, ya ce to sai kama wata rana wato neman inda zan dan samu bishiya da dabbobi su kiwo na yi nisa, tun daga dama ake tafiya shine sandan da yake hannun masu kiwo, in an samu bishiya a bugo a bugo kamar yadda Annabi Musa ya faɗa, hiya asaya tawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami. Ka gani? Saboda haka ya ce to ina neman wa dabbobi na bishiyar da zan samu in kaɗo musu su ci har sai kamar na yi nisa. Falam arif alaihima hatta nama, sadaka ban dawo musu da yamma ba, an gane ko, har iza mana sun yi bacci. Fa halartu lahuma ghabuqahuma, amma da na tatsi nonon nan nasu da nake kai musu, na je na kai musu, fa wajadtu ma na imaini, sun samu sun yi bacci duk su biyan. Kaga da ya samu ɗaya zai sha ice masa je ko kuma ya tashi ɗayan. Fakaritu an uqidahuma, ya ce saboda haka sai na ga cewar ba na son tashe su. Kaga wannan shine alkhairi. Dattijai ne, babu abin da ina kuma yana da abin da ya komai yau dattijai amfani, samun bacci isasshe da kuma yawan shan ruwa. Saboda kamar da likitoci suke faɗa, da yawa mutum girma sai ya zama baya sha'awar ruwa, shi kuma ruwa dole ne a jiki. Saboda haka ko sun ji kishirwa ko su ji kishirwa ba, a ringa nuna musu su ringa sha. Ka gani? Shi saboda haka sai ya zama ni na ga ba na so in tashe su. Wa an aghbiqa qablahuma ahlan aw mala, kuma na ga cewar inda ba na son tashe su haka kuma raina ya ƙi yaddar mun ya zama in je in kai wa iyali na nasa abincin ko kuma kula da wasu dabbobi na ko wani abu haka. Fala bittu wal qadahu ala yadi, ina ga na tsaya ga wato a ka ce wannan ya da suna abin zuba ga ka ce ko wannan ɗin ba ko abin zuba nonon yana hannuna, ina tsaye. An ta zirusti ƙaƙon ina jin wai ko Allah ya sa su farka, ina tsayen nan hatta bari alfajar, a haka har alfajar yake to har gari ya waye kenan. Kuma a wannan halin wasu biya ya tazahara inda kare, ya ce kuma a hakan ƴaƴana suna ƙasa suna ta murƙususu na yunwa, amma na ga cewa ni ba zan iya da in ba su abinci kafin iyayena su ci ba. Fastai ƙaba fashari ba da ruwa, sannan sai bayan alfijir ya keto suka farka suka sha wannan nonon nasu. Ba wannan shine abin da saboda me? Saboda biyayya ga mahaifansa. To ga abin da yake mahallin shahidi, ya ce Allahumma, to da ya Allah ya Ubangiji, in kuntu fa'altu zalika ibtigha'a wajhika, Allah idan ka san wannan aikin da na yi dan kai na yi, na yi ne dan kai, to fa farrij anna ma na nufi, ka yaye mana abin da muke ciki min hadhihi sakhra, na wannan dutsen da ya toshe mana inda za mu samu fita. Fanfaraja shay'an, saboda sai wannan fan ta ɗan janye kaɗan, la yastati'una al-khuruja minhu, amma buɗe da dai ba za su iya fita ba. Kaga Allah bai masa albishir kenan ko an samu. Kaga me zama ne ka wannan? Kaga cewar niyya sanda yayi Allah ya ba ko ba Allah ba.
Idan kullum al'ada ya gani kawai shi kenan, ko kuma kar a zage shi, ko kuma yi wajen ma isa ba abun faɗa, duk ba zai samu. A'a, matsayinsa a wajen Allah. Dama Allah ce wa bil walidayni ihsana, malamai su ce wannan shine a can shi maf'ul mutlaq. Babu iyakar biyayya da zaka yi wa iyayenka, an gane ko? Sai dai idan za ta kasance saban Allah ne, shi ne ka'ida. Kuma Allah kaɗai shi ya fi su a wajenka. Dama in ka ce Allah a wajen haƙƙi ana nufin har Allah har annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala al-akhar, ɗayan kuma ta su uku ne ko? Ɗayan kuma sai ce Allahumma, ya Allah Ubangiji, innahu kanat li ibnatu ammi, innahu kanat li ibnatu ammi, ina da wata ƴar ɗan uwan babana, kanat ahabban nasi ilayya. Wa fi riwayatin an ce ina son tafiye da kowa, wato ina matuƙar son ta. A wata riwaya ce kuntu uhibbuha ka ashaddi ma yuhibbu ar-rajulu nisa, ina tsananin son ta kamar irin san da za a ce namiji yake wa mace. Fa aradtuha ala nafsiha, saboda sai na nemi in yi barna da ita, in yi lalata da ita. Famtana, amma sai ta ki, an ta ki ya dare. Saboda ana hakan nan hatta alamat biha sanatu min as-sinin, har sai da wata shekara ta yi sai ta samu kanta a cikin halin ƙaƙani kayi, babu talauci. Faja atni, sai ta zo wajen in taimake ta tun daga nasaba. Yace fa aituha 20 wa mi'ata dinari. Saboda ita sai na bata dinari 120 ala an tukhalliya baini wa baina nafsiha, amma bisa sharadin cewa sai dai ta ƙyale ni ta bani kanta in yi lalata nan da ita. Fa fa'al, saboda ba mai da za ta yi sai ta yadda. Yace hatta idza qadartu alaiha, sadaka ni kuma na samu dama har sai da zauna gashi kai tsaye na tabbatar na samu damar da zan iya komai da ita. A wajen bayan falan ma qa'adtu bayna rijliha, da na zauna tsakanin kafafuwanta, qala sai ce ittaqillaha wa la tafudda al-khatama illa bi haqqi. Ce ka ji tsoron Allah, kada ka kusance ni sai da aure, shine haƙƙi. Yawa ya ce fan saraftu anha, sai na ƙyale ta, ban yi lalata da ita. Wa hiya ahabbu an-nas ilayya, alhal ina tsananin san ita, ita nake so fiye da kowa. Wa taraktu dhahaba alladhi a'taytuha, kuma wannan kuɗin ma na bata na ban mata. Allahumma ya Allah Ubangiji, in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhika fa furuj anna ma nahnu fihi. Allah to idan na yi wannan ne dan kai, to ka yaye mana abin da muke cikin sa. Fanfarashat as-sakhra, saboda sai wannan far, an gane ko, ta ƙara buɗewa, gaira annahu, sai dai cewa su la yastati'una khuruj minha, ba su fitowa ta inda ƙofar ta ƙara buɗewa. Kaga shi ma a nan haka ya ce Allah idan kai na nufa, wanda shi ne abin da ya kawo inna wal amalu binniyat. Wa qala thalith, na uku kuma ya ce Allahumma ya Allah Ubangiji, ista'ajartu ujara, na ɗauki waɗansu mutane zo su yi mun ƙwadago, su yi mun aikatau, wa a'taytuhum ajrahum, kuma duk na ba su ladan su suka gama, gayar rajulin wahidin taraka alladhi lahu wa dhahab, mutum ɗaya ne a cikin su bai karɓi haƙƙinsa ba ya tafi. Fasammartu ajrahu hatta kathrat minhu al-amwal, saboda sai na ci gaba da juya masa wannan kuɗin nasa da bai karɓa wannan aikin har iza mana ya zama dukiya mai yawa. Faja'ani ba'da hini, bayan wani lokaci mai nisa sai ya zo mu. Faƙa sai ce ya Abdullah, bawan Allah, addi ilayya ajri, ba ni ladana, wato nan aikin da muka. Fa qultu, nace masa kullu ma tara min ajrika, ka ji abin da gani a nan Ga tumaki, ga shanu, ga awaki, ga bayi. Kaga abin da gani a nan, ladan shi ne ladan naka ne. Ɗauki da kawai ce min al-ibli wal baqar wal ghanam wal raqi, ga raƙuma, ga shanu, ga tumaki da awaki, ga bayi. Fa qala, sai ce, ya Abdullah, ba Allah, la tastahzi, kada ka yi izini, kana ce ka bani ladana da ban karɓa, sai kuma ka ce wannan na. Fa qultu, sai ce masa, la astahzi'u bika, ba izini yake maka ba, wannan naka ne, dukiya kace ne ta juya maka har ta zama saboda naka ne gaba ɗaya ka ɗauka. Fa akhadahu kullahu fastaqahu falam yatruk minhu shay'an. Saboda gaba ɗaya abun nan, raƙuma nan da shanun nan da tumaki da awakin nan da bayin nan, gaba ɗaya kora ita su, ba abin da ya bari. Allahumma, ya Allah ya Ubangiji, in kuntu fa'altu zalika ibtiga wajhika fa furuj anna ma nahnu fi. To idan wannan abu na aikata, na aikata ne dan kai, to ka yayi mana abin da muke ciki. Fanfarajat as-sakhra fa kharaju yamshuna. Mutum kai sadaka, sai wannan far ta ƙarasa yayewa, suka fito suka kama hannunsu. Wannan hadisin Bukhari Muslim ne suka rawaito shi. Kaga hadisi ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci da kuma izina. Bi iznillahi ta'ala, sati mai zuwa za mu tashi akan bayanin da yake cikinsa, musamman abin da mata faɗa, ita wannan abin da wannan mace ta faɗa, wanda an sami wato wani abu, ban san abin da faɗa ba, amma dai ba malinta ba ce, ba kuma hanyar shi masu tsoron Allah ba da ake so a yi amfani da wannan hadisin a ɗora mutane a kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu zama da Allah ya kiyaye da sai mu fara sati da za mu tashi a kai in Allah ya sa ya. Allahumma salli la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya zal jalali wal ikram, ya man lahu al-hamdu fil awwal wal akhir. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. اللهم اغفر لنا وارحمنا لنا انك الرحيم. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا على مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. Allah ya shigo mace kiyama da kanmu da malamu da malamu wanda da kuma Allah ya mace kiyama da masu lafiya. Allah ya nuna kasa, Allah ya mu cika imani, Allah ya mu cika imani. Allah ka tsare mu sai sun ci addini suka rabbal alamin. Allah ka iya mana kuma cikin lahira. Allah ka iya mana, Allah ka iya mana ya rabbal alamin. Allah ka iya mana. Allah ka mana duk wani tunan ya rabbal alamin. Akwai da ya rabbal alamin. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel, la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Allah ka iya mana, Allah shi mu iya mana da wannan kirki a cikin musulmi ya rabbal alamin. اللهم اغفر له وارحمه وعافه. Allah ka iya mana ya rabbal alamin. Allah gafarta mana. Allah ka riskar da mu Ramadan, ka riskar da mu ga alkhairin da ke cikin ya rabbal alamin. Kamar da mu shekaru masu yawa da zamanin masu ya rabbal alamin. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.